Martanin da ya Kwarai da gaske.
Kana da su ɗaya bayan
Daga cikin sharuɗan da Iran ta gindaya domin kawo ƙarshen wannan yaƙi shine ta ce end to military aggression. Dole ne sai Amurka ta kawo ƙarshe
farmakin da ake kai musu
da ita da Isra'ila suke kaiwa.
Kwarai da gaske.
Kuma mataki na dindindin a dukkan yankunan da ita Iran ɗin take da kuma makotanta, wanda suka haɗar da Lebanon, Palestine, Yemen, Iraki da Syria.
Subhanallah. To kaga ina zuwa kafin ka je na ko wannan mu fara da wannan a gurguje. America da Isra'ila ba za su yi respecting ɗinsa ba. Wanne ne na biyu?
Magana da suke shine sovereignty ɗin Strait of Hormuz, cikakken 'yancin ita wannan zirin Hormuz, wanda aka tabbatar da cewa a hukumance sai ita Amurkan da Isra'ilan sun tabbatar da 'yancin wannan yanki ƙarƙashin Iran.
Yanci. Eh, ƙwarai da gaske.
Babu wani katsalandan, babu wani kutse da wata ƙasa za ta dinga yi, kamar yadda yanzu shi Trump yake ikirarin cewa Amurka ita take da iko da wannan ziri bayan shinge kala-kala da suka kafa.
To wannan matakin kanshi da ake magana na biyu, in ba uwar daka na ganin haza aka yi ba, America yadda ta riga ta kafa ranta akan maganar Strait of Hormuz din, shi kanshi wannan ba ƙaramin alƙaƙai ba ne a wurin Amurka, albatross ne. Mu je na uku.
Abu na uku, baba, aka ce war reparations. Duka sai sun biya diyyar asarar da ita Iran ta suka jawa Iran ta rayuka da kuma dukiyoyi a lokacin wannan yaƙi.
Ta yaƙi. Kwarai da gaske.
Tun daga lokacin da aka fara tsakanin Isra'ilan da Iran, wanda Amurka ta zo ta shiga ciki.
Sai sun biya wa.
Za su biya Iran.
Eh, za su biya Iran.
Eh, haka Iran ta ce sai an biya ta.
Eh, na duk asarar da Shi ma wannan din babban al'amari ne na da wahala aiwatarwa.
Duk asarar da aka yi.
Mu je na uku.
Akwai kuma abin da suka ce lifting of sanctions and blockade. Duk wasu takunkume takunkumai da wani shinge da aka kakaba wa ita wannan Iran da ƙawanya duk da aka saka mata, Duk sai an ɗauke.
da wani shinge to sai an ɗauke ta.
Wala Allah akan kadarorinta ne, wala Allah akan wasu hanyoyinta ne, wala Allah wannan ziri da aka zo aka sa wa shinge shinge, to duk sai an janye shi in har ana so a zauna lafiya a kawo ƙarshen wannan rikici.
To kaga sai wanne?
Sai abin da yake cewa release of assets, wanda shi ma za a saki dukiyar Amurka, dukiyar Isra'ila wanda Amurka take riƙe da ita.
A ba dukiyar Isra'ila.
Dukiyar Iran, dukiyar Iran, afuwan, dukiyar Iran, tunda ai dama ita dukiyar ta ce wadda Sarki Sha ya je.
Dukiyar Iran wanda
Kwarai da gaske, wadda Amerika take riƙe da ita, sai an sake ta ba tare da gindaye kowane irin sharaɗi ba.
Wato ka san wani abu?
Eh.
Duk waɗannan sharaɗin da kake tunani, duk ƙarshe ba za a samu maslaha a kansu ba. Maslaha guda ɗaya kuma buƙata guda ɗaya ta Amurka ɗin, ita kaɗai ce za ta rusa duk rashin yadda da Iran za ta yi akan waɗannan.
Ga abu na ƙarshe wanda suka ce withdrawal of forces.
Wannan shi mai za a iya janye.
Duk janye a yankunan nan duka da suke kewaye da Iran.
A wani forces?
Su Amurkan sai sun janye, duk sai sun janye waɗannan dakarun nasu.
Akwai bambanci da forces.
Kwarai da gaske.
Akwai bambancin da military bases.
To naval and air military forces gaba ɗaya kuma nan take sai an janye su daga yankunan da suke kewaye da Iran.
Ka san wani abu guda?
A'a, baba.
Duk abin da zai ɓata wannan abun ba realistic abubuwa ba ne.
To babu magana sulhu kenan.
Ai Iran ta kafa wannan ne shi yasa ka kiyaye faɗa da mutumin da faɗansa baya mutuwa. Ka san akwai wani abu da Hausa ake cewa kai wane na da kurman faɗa. Idan kuna faɗa da kurma, idan aka raba ku a farm center, in kuka haɗa a magon, Shakar riga ka zai.
Ci gaba za a. Subhanallah.
To wannan shine abin da aka guda. Ɗaya daga cikin abin da zai sa American government ya regretting akan wannan abu.
Akwai martani da Donald Trump ya kan waɗannan sharuɗa.
Me ce?
Amma kafin mu ji abin da ya ce, bari mu fara zuwa sashen talla, baba.
Talla.
Gida shine
Ta yayi. To in dai haka ne, su ma Iran sai sun biya diyya ta duk mutanen da suka taɓa kashewa da asarar da suka sa Amurka, ba waya iya wannan rikici ba, har wasu rikice-rikice na can baya da aka yi. Duk mutanen da aka kashewa Amurka sai Iran ta biya diya.
To ai kaga wato wannan shi ake kira cul-de-sac. Wato wani abu ne wanda yake gaba, in kayi gaba ba inda zaka fita, in ka dawo baya, in ka dawo tsakiya wahala, gaban wahala, bayan wahala, gefe wahala.
Subhanallah.
Wato in ka duba kuma duk wannan abun da ake magana, mutukar za a kawo maganar batun maganar mallakar nukiliya, ta magana ta lalace.
Subhanallah.
Ba abin da zai tsaye da Iran. Kullum wannan magana ban taba mai na lashe ba.
Kuma ina nan akan bakana. Kuma idan ka lura, ai Iran sharuɗin da ta kafa ta san ba masu yiwuwa ba ne.
Ita kanta ta san ba za su
Ita kanta ta san ba za su yi ba. Ai tana so ta yi ne domin ta ja Amurka a ƙasa, Donald Trump ya gane shayi ruwa ne. Ai dama irin wannan matsala ake gudu. Shi yasa nake cewa da tuni tun farko America ba ta yi tunanin kawo kadamin yaƙin da har za a kai yanzu, inda duk ba yi wannan abun ba, duk waɗannan abubuwan da ba su biyo baya ba, da a ce ba a tafi yaƙin ba, salin alin aka zo aka bi matakan diplomasiya. Shi ya yi wankin hula ne ya kai Donald Trump dare. Na tabbata a yanzu yana da na sanin shiga wannan yaƙin.
Ka san ai 'yan kwanakin baya akwai wasu jami'ai manya na Mossad guda biyu da aka sallama daga aiki, wanda an ce sun yi aiki wasu a manyan hukumomin tsaron Iran ma wajen shirya wata munakisa ta yadda za a kifar da gwamnatin Iran tsawon shekaru 11 zuwa 12. Tun shekarar 2015 suke shirya wannan abu. Wannan shiri shi aka je aka miƙa wa Donald Trump, aka yaudare shi da shi ya zo ya shiga yaƙin. To kuma shirin gashi ya gaza cimma nasara, su waɗanda suke shirya magarkashiyar ma an kore su daga aiki.
Yi ƙwarai da gaske. Kuma idan ka riga ka duba, ai babban wanda ya jawo ma America ibtila'in da ta faɗa shine Joe Biden. Tun maganar da aka ce an yaudari Zelensky wai za a shigar da Ukraine cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta Ai bata taso ba, babu wani dalili.
na NATO. Waccan magana.
Ba wani strategic interest da ya zama dole sai an saka ita Ukraine a cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO. Trump da kansa ya tabbatar da cewa ba za ta shiga NATO ɗin ba.
Amma akwai wata magana, baba, ta Yossi Cohen, tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila, ita Mossad ɗin kenan, inda ya ce duk da cewa Iran tana da wadataccen uranium kaso 60 cikin 100 wanda zai iya bata makamin ƙare dangi, ya yi amannar cewa nan kusa Iran ba za ta mallaki wannan makami ba.
Me ce? A tura wannan tunanin shi ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi tun da yana shugabantar Mossad, duk da irin kwarewar da suke ta fannin leƙen asiri, ya aka ba su san cewa Iran ta kai ga matsayin da ta kai ba?
Ai ya ce sun daɗe suna bibiyar wai cibiyar makamin ƙare dangin na Iran, musamman ma ta Fordo ɗin nan. Sun yi bincike mai zurfi a kai, sun san irin halin da take ciki, suna ganin abu ne mawuyaci Iran ɗin ta cimma muradanta yayin wannan yaƙi da ake yi.
A duniya ba za ta yadda da su ba. Ai su yanzu abin da ake magana, ai duk wannan halin da aka kai Iran ta yi nisa a maganar mallakar makami kare dangi, ya aka yi Mossad ɗin bata nusar da Isra'ila da Amurka cewa fa ga irin progress ɗin da aka samu, sai yanzu da ta buɗe sannan kuma zai yi abin da ake kira a riga malam masallaci, ko kuma abin da ake kira fargajaji? A duniya ba za ta yadda da Cohen ba akan waɗannan prognosis na Mossad ba.
Allah rufa asiri, baba. Da haka lokaci abokin aiki ya riske mu.
Ina so Zan yi amfani da wannan dama in taya Alhaji Muhammad.